To alhamdulillah jama'a, a labaran da yake zuwa mana a yanzu yanzu nan, Majalisar Shura ta Jamhuriyar Musulunci ta fitar da doguwar wasiƙa wanda ta fito ta yi bayani kusan guda uku a ciki, wanda kuma wannan bayanin shi yake nuna cewa a yanzu haka an koma filin daga, ba maganar sasanci, maganar sulhu ta riga ta ƙare. Majalisar Shura dai ta fitar da wannan doguwar wasiƙan ne a bisa karya yarjejeniya da ita kanta ƙasar Amerika da kuma ƙasar mamaya ta yi, inda Majalisar Shura ta ce a karya yarjejeniya na farko shine hare-haren da ƙasar mamaya ta kai Lebanon, wanda shi a ta bakin mai majalisar shurar suka fita suka tabbatar da cewa a cikin yarjejeniya da aka yi ta tsagaita wuta, an tabbatar da cewa ba kai hari Lebanon, kuma za a tsagaita, ba kai hari, ba za a sake kaiwa hari Lebanon ba, wanda su suka riga suka amince, shi Trump din kenan. Amma daga yin wannan abin gashi an kai mummunan harin da aka daɗe ba a kai irinsa ba. Sannan kuma yarjejeniya ta biyu wacce aka ƙara karyawa shine an hango ƙasashen Middle East wanda suka yi haɗin gwiwa suka kai hare-hare a matatan man Jamhuriyar Musulunci, wanda shi ma ka karya yarjejeniya ce daga ciki. Sannan kuma yarjejeniya ta uku shine an hango ita kanta a jirage marasa matuƙa na ƙasar America wanda aka kama su ko kuma aka harbe su, wanda shi ma na ɗaya daga cikin karya yarjejeniya. Da sannan kuma shi Trump da ya fito ya ce a cikin yarjejeniyar da aka yi ba a ce za a daina kai wa dakarun Lebanon hari ba da ko kuma na Yemen. Sun ce kawai sun yi sasanci ne iya Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ita ta ce sai dai a yi gabaki ɗaya, kuma sai dai a dakata gabaki ɗaya. Idan kun san ba ku shirya haka ba, to fa sai dai a koma ruwa. Wato jama'a, zan dan ƙara ƙarin bayani akan abin nake so na gaya muku cewa su suna tunanin cewa irin sulhun da aka yi lokacin da dakarun musulunci na Gaza ake ta sulhu da su suna kai hari, irin wannan sulhun ne. Kuma sannan suna tunanin cewa irin sulhun da aka yi da dakarun Mai Nasara wanda suka ci gaba da kai hare-hare, irin shi za su yi, wanda kuma ita Jamhuriyar Musulunci ba ta wannan. Kawai in za a tsaya a tsaya, in za a dakata a dakata, in kuma za a ci gaba kuma a ci gaba. Yanzu dai Majalisar Shura ta Jamhuriyar Musulunci ta fitar da cewa dole ne za ta ɗauki muggayen mataki, ƙarshe ma ta fara ɗauka tun yanzu, da kuma ƙara karya yarjejeniya, da kuma dakatar da bakin ruwan Hormuz, da kuma duk wani yarjejeniya da za a yi wanda za a iya cewa an koma ruwa ga baki ɗaya, wanda sun ce a shirye suke, makaminsu a shirye yake, sannan za a ci gaba da fafatawa. Sannan kuma idan suka rufe wannan hanyar guda ɗaya, to nan gaba babu wani maganar sulhu, dole sai dai a tafi a yi ta yi ga baki ɗaya. Abinda suka fito suka faɗa kenan. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Ai ba Yahude ba ɗan amana ba ne, ba a yarjejeniya da su, ba a yarjejeniya da su. Ai kawai tunda kun riga kun san su, kun san halin su, an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba, tunda su suka kawo, ku dai kun fita kun nuna a duniya. To saboda haka nan gaba ko sun kawo, ku musu yaran da suke ji shine a ci gaba da bugawa. Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya, ya karya mai ƙarya a daidai wannan fafatawa. Allah ya ɗaga mana jamhuriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iran ta fito ta sanar da mediators wayanda suka yi ruwa suka yi tsaki wurin wannan sulhu cewa tun ba a kai ko ina ba, maganar da ke faɗi a kan ƙasar Ogata Rif na cewa ba su da magana guda, ba ta jijawa ba ne, sun fara gani ko an ce an yi baya jiya. Yau dan ta'addan ga Netanyahu ya hito ya kama kai ma ƙasar Lebanon hare-hare. Ya ce akwai goals ɗin da yake son ya achieving. Bayan ya yi magana da Trump, Oga Tarif kenan, ya zo ya janye cewa wai ba a sa Lebanon a ciki ba. To ta ce yau za ta mai da martani kan Netanyahu. Dama kun san shedan in abun da bai so kenan, saboda ya yi mamaki yadda aka ce an yi ceasefire ba tare da ya samu ya ƙara cin wata ƙasa ba, ɓarawon ƙasa bai ƙara cin wata ƙasa ba ta yankin Lebanon. Kun gani abin da muke gaya muku? Mun gaya muku shedanu ne, maƙaryata ne, mutane ne waɗanda ba su magana guda. An yi ceasefire a Gaza, ta yi violating. An yi a Lebanon, ta yi. An yi maganan iyaka tsakaninta da Syria, ta je ta karɓe Golan Heights. So wannan ya kamata ya zama darasi gare ku. To a yanzu dai saƙuna sun fara sauka. Ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya tana can tana shan woto-woto. Iran kuma ta sha alwashin ta fita daga cikin wannan ceasefire in dama na yaudara ne. Ta kuma kulle Strait of Hormuz bam. Jirgi ma ya zo zai wuce, ya koma yana ta yawace yawace. Magana na gaskiya kenan. So jama'a, ku san suwaye 'yan ta'adda, suwaye ba su son zaman lafiya. Netanyahu shi ke controlling ƙasar America, ko ka ƙi ko ka so. Ya za a yi shedan ya bari a zauna lafiya, tunda shedan shine ke controlling, kuma ya samu mata wadda ta yi mashi daidai, wadda duk abin da ya yanka mata shine za ta bi.
So saboda hakan ga wannan ceasefire in wa sai an karkara kashe macijin na an yanke mashi wuya. In kuka ji na maganar Netanyahu, wannan policy nasu ne na ƙasar mamaya. Ina nuhin photocopy Netanyahu. Yanzu kaga an kai dama an ce a gwada ne na sati 2. Yanzu Iran ta ma ƙasar Pakistan magana cewa ita da ta yi jagora ta fitar da wannan abun. Na gaya muku, ni ban damu in sa komi a sama ba. In dai ka yarda da ni, ka yarda labari na, ba sai na ta indicating ba suna bani warning ko su ce za su yi dropping wannan abu. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya muna maganin duk wani minahiki, wani mungu, wani shedan wanda bai bari a zauna lafiya, ko wane ne, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko aljihun baya. Allah ya muna maganin shi, kuma Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Amin.
Iya kwanakin da suka ɗiba na cewa a tafi hutu, mu dama mun tabbatar wannan abun ba zai yiwu ba, domin babu mutanen da suke da saurin karya alkawari irin Yahudu da Nasara, da munafunci da kinibibi da yaudarar al'umma. Abin da yake faruwa shine, bayan an fito da wannan meeting, ba a cikakkiyar awa 3 ba suka fara kai hari zuwa daular Lebanon, ƙasar Lebanon. Suka kai mata munanan hare-hare. Da aka zo aka yi musu magana, sai suka ce wai ai Lebanon ba a rubuta da ita ba. Bayan sun gama kai waɗannan hare-haren, su ma kuma daular musulunci suka ce a dama mu a shirye muke. Wannan maganar da ake faɗa na zancen an tafi hutun nan, to mu ma mun janye. Nan take suka ƙara aikawa zuwa Yahudawa Isra'ila, suka ci gaba da kai mata makamansu har zuwa ma Kuwait da an kai hare-hare, inda jiragen suka tashi kenan suka tafi zuwa Lebanon. Wallahi ana cewa an yi wannan hudunan, na tabbatar da ba za a yi ta ba, zai yiwu ba. Daular musulunci ba za ta yadda da yaudaran mutanen nan ba, saboda ta san.